Littafi Mijin Buzuwa kashi na 57. Rubutawa Zainab Idris Makawa. Yayin da su Anti Ɗahara suka ɗauki nauyin kawo muku shi ne ko Ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To har ila yau daga taskar Ɗan Hamzan kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Mijin Bozuwa wadda Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi ne ko Ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya cikin kashi na 57. Ke, ni fa wallahi yanzu maza tsoro suke bani. An sha ni a farko ban ji daɗin su ba. Ta ya za a yi na yarda a ƙara shana? Dariya na yi tare da ƙoƙarin miƙewa na ce aure kuma dole ne yarinya ta yi shi, don kuwa babu fashi a gare ta. Ta ce haka dai antinki ma take ce mini. A littafi da ya gabata, wato Mijin Buzuwa kashi na 56, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin na 57 za mu ɗora. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Zainab Idris Makawa rubutawa, Anti Ɗahara ɗaukar nauyi, ni ko Ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya. Nan na shiga ɗaki na watsa ruwa a jikina, na shirya, muka fito muka yi wa mama sallama, muka nufi gidan Anti Salbiya. Mun same ta tana falo, muka shiga, ta tarbe mu da farin ciki da far'a. Khadija, kin yi wuyan gani a garin nan, komai yayi daidai kenan da alama. Na zauna tare da faɗin wannan shi Umar halinta ai sai ita anti. Yanzu haka ba su ƙasan nan, daga ita har mijin suna Indiya, sun kai yarinyar da bata da lafiya jinya. Na faɗa mata abin da ke faruwa, ta tausaya ma yarinyar, ta mata addu'ar samun lafiya, ta ce irin masu baƙar asiri irin haka yana faruwa da su dama, amma sai ki ga kamar ana bushe musu zuciya ne. Yanzu dai ba zancen biye-biye ba kan dai tana fama da shi kenan. Ina ga zancen biye-biye ya ƙare, tana fama da ‘yarta. Na ce Allah dai ya sa. Tun da suka tafi hankali na ba a kwance yake da ita ba, domin da zaran na kwanta ina mugun mafarki da ita, ina ganin ta ta aza min wani irin yanayin da ba zan iya fassara ba. Yanzu ko sunanta aka kira sai na ji mugun faɗuwan gaba tun rikicin gida da muka yi da ƴan uwanta. Anti Salbiya ta ce da ni, kina ibadan ki yadda ya dace kuwa? Domin kin san idan kina ibadan ki yadda ya dace da kike ciki, yanayin mace yana sa ragunta yanayin ibadanta sosai, wata sai kin ƙara jajircewa fa. Sannan a halin yanzu kiranki da nema domin na yi miki magana ne. Akwai kayan da aka turo da na bada saƙo ƙasar mu ne tun farko da nake son in yi miki, ya faɗo min a rai. Bari na ɗauko miki mu gani, don Allah kar ki yi wasa da su, suna da amfani sosai. Ki riƙe waɗannan kayayyakin da kyau. Mafarkin da kike ma dole akwai abin da take shiryawa a kanki a can ɗin ma, mai yiwuwa ba a zaune take ba. Ke ma fa na san kina da farfarun mabiya ne da ke sanar da ke suke baki kariya daga sharrin nata, shi yasa kike ganin abubuwa a mafarkinki. Miƙewa ta yi zuwa ɗakinta, ta dawo ɗauke da wani jaka wadda yake da rubutun Arabiya a jikin shi, ta zo ta ajiye a gabanmu. Muna dai kallonta, ta fara fito da abubuwan da ke cikin jakar tana min bayanin shi, inda ta miƙo min tare da faɗi, don Allah ki riƙe, za ki ga amfanin shi. Ko da a ce irin yadda mijin nan naki yake mata da yawa ne ma, idan kina matsa wannan kina kula da shi a jikinki, to zai ji ko da ya je gurin wata matar to ba za ta masa ɗanɗano ba. Haka zalika idan namiji na da yawan neman mata, insha Allahu idan kina masa amfani da wannan zai bari da yardan Allah, duk inda ya je zai ji ɗanɗanon bai gamsar da shi ba, to rashin jin ɗanɗanon zai sa ya haƙura. Ta ƙara ɗauko wani ta ce wannan sabulu ne na haɗi da aka yi shi, haɗin gargajiya ne da aka yi amfani da shi da abubuwa da dama. Idan kika yi wannan amfani da shi, da yardan Allah abubuwan da duk aka yi zai zo muku da sauƙi matuƙa gaya. Ko yau idan kika haifi ‘yarki ko yaronki, kina gudun wani abu na sihiri ya shafe su, to za ki iya yin wannan ki riƙa wanka da su. Haka zalika za ki riƙa tsarki da wanke al'auran yaro da shi. Haka zalika ke ma za ki dinga amfani da shi a yanzu yanayin da kike ciki bai da wani chemical a cikinsa, kayan gargajiya ne mai kyau aka haɗa shi, za ki iya amfani da shi yanzu. Yana da kyau sosai da matuƙar amfani, domin kuwa idan kina amfani da shi yana karya sihiri, yana kula da fata, wadda da yardan Allah sihiri ba zai yi tasiri a jikinki ba. Ta ƙara ɗauko wani ta ce wannan kuma fauda ne, kamar yadda ake shafa fauda za ki amfani da shi. Irin faudar.
Da ake shafawa. Duk wani abin da aljani yake ji da shi da faɗansa, idan ya shafe ki ko wani sihiri ko tsafi da aka yi miki, muddin kina amfani da wannan, to zai karya shi, musamman ma ke da kika kasance mai kishiya haka. Za ki yi amfani da shi ki riƙa shafawa a hammatarki, ki shafa a wuyanki da sauran jikinki. Da yardan Allah za ki sha mamaki, mijinki zai kasance yana bin ki sau da ƙafa. Wannan kuma da kika gani, kifi ake da kifi ake cinsa, na mallaka ne sahihi. Idan kina amfani da shi sau uku, za ki raba shi gida uku ne sai ki yi amfani da shi. Miyan kifi za ki ko kuma ki yi soyayye da shi, ki barbaɗa a kai ki ci. Yana da matuƙar kyau da amfani. Mutum zai dinga shakkan ki, haka zalika ba zai samu nasarar wulaƙanta ki ba ko kuma su ƙetare maganar ki, ko da mutanen da suke abubuwa ne. In kina amfani da wannan, ba za su iya ƙetare maganar ki ba ko waɗannan buzayen nata. Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, ni yasu yanzu dole aure ya koma sai da ire-iren waɗannan abubuwa idan kana son zaman lafiya da a gidanka da mai gidanka. Ta miƙo min tare da faɗin, wannan kuma turaren wuta ne wadda ake kira turaren sakata. Za ki zuba shi a kaskon garwa, sai ki a ƙarƙashin gadonki da wurin da kuke kwana ki ajiye shi, sai turaren ya bi ko ina ya ɗauka, sai ki cire abin hayaƙin a wurin. Da zaran Allah ya amshi hakan ɗin, idan kika yi amfani da wannan a hankali a hankali, da yardan Allah, in Allah ya yi duniya don manzon Allah, sai an waye gari ya ji babu wata ‘ya mace da take ransa sai ke. Shiru nai, ban san shi ba mu san ma mu ba wa mai kishiya wannan, amma a halin da ake ciki ya zamo dole ke ki yi amfani da shi, saboda wannan shi Umar sai kin yi amfani da wannan, domin baki san sharrin da take a kanki ba. Da ta je ne ta ɗauko wani abu na daban ta yi abin da ba shi ba. Tashi dai ta sake ɗauko wani ƙulli ta zo tare da faɗin, kin ga wannan shi muke kira da lalai. Idan zaki ƙunshi da shi, zaki haɗa ne a lalle ki zuba ki kwaɓa ki yi ƙunshi da shi. Yana jawo yawan alheri a gun miji sosai zuwa ga matar shi. Wannan kuma turare ne wadda muna kiransa da ɗan mara, ɗan mara. Zaki shafa shi a maranki da goshinki. Yana da matuƙar kyau da amfani sosai, domin yana sa ɗanɗano da jin daɗin jima'i tsakanin mata da miji. Wannan matan da suka san kansu suna amfani da shi ko da a ƙasarmu ne, saboda yana da wuyar samu sosai. Kin gan shi nan, za ki yi amfani da shi, ki kula da Khadija. Wannan kuma humra ne, za ki yi amfani da shi da turare ne. Wannan humra da turare na fauda da na bakin nan da sauransu, da kuma wannan kwalli ne da za ki yi amfani da shi na farin jini. Haka zalika 'yan mata suna amfani da shi, matan aure suna amfani da shi domin saka ƙwarjini a idon jama'a. Don haka ki kula da kyau, idan har kika daure kika yi amfani da wannan, to sai dai mu jira sarautar Allah, mu zuba masa ido mu ga yadda zai yi da mu ya ba mu dacewa. Ki kiyaye, domin waɗannan abubuwa za su taimake ki. Muka amsa da amin, inda ta ce Allah ya sa mu dace. Muka amsa da amin. Ta faɗa mini kuɗinsu, na je shi a sawwaƙe, domin na tabbatar ita Nafisa Allah kaɗai ya san irin kuɗin da take zubawa a kaina. Don hakan na ji daɗi. Kafin na bar gidan na yi mata alheri. Ta ce akwai addu'o'i da zan baki wadda za ki yi su sosai, idan kika dage da yin su, da yardan Allah za ki samu waraka. Shine akan gaba da komai fiye da waɗannan ma, domin duk mutumin da ya riƙe Allah, to Allah zai taimake shi. Idan gari ya waye, kafin ki ci komai ko ki yi komai, kuma kar ki yi magana da wani, ki karanta wannan addu'a da zan faɗa miki. Muddin kika lazimci karanta wannan addu'a da safiya kafin ki ci abinci kuma kafin ki yi magana da komai, za ki sha mamakin wannan addu'a da yardan Allah. Ki fahimci bayanin da nake miki da kyau. Idan kika riƙe wannan addu'a kafin ki ci komai da safiya za ki yi shi, kafin ki yi magana da wani. Ki karanta li'ilafi ƙafa 9, kowace da bismillanta. Ki tofa a tafin hannunki. Da zaran kin kammala ƙafa taran nan, ki shafa a jikinki duk inda hannunki zai iya taɓawa ki shafa. Da yardan Allah idan kika juri yin wannan addu'a, to Ubangiji zai tsare ki, ya fifita ki akan duk maƙiyanki, ya kuma sanya miki kariya, ya sa musu mugun tsoronki a zukatansu, su yi mugun jin tsoronki da shakkanki. Da fatan kin nutsu wannan. Idan kika kasance kina haka za ki ji daɗi. Na san kin yi karatun Arabic, kin yi ko? Maryam ta taɓa zancen da cewa ta Ai malama ce ba kaɗan ba wurin karatun Arabi anti, dan na gani lokacin da muka je gurin bikin su, abin har mamaki ya bani. Na yi tunanin ban taɓa zaton haka take da ilimi ba. To masha Allahu, ki lizinci karanta Tabara. Idan zaki kwanta ki karanta Tabara kafa ɗaya, domin yana da fa'idodi kuma yana ƙara wa mace daraja wajen kishiyoyinta su yi shakkanta. Duk abin da aka nufo ki da shi, muddin na sharri ne, to zai koma kan mai shi da yardan Allah. Ko da a makaranta ko a wurin aiki, ke ko a ina, karanta Tabara yana da matuƙar fa'ida da amfani ga mutum, a dinga yin sa. Idan kika daure kina wannan addu'o'in da na faɗa miki, to da yardan Allah ‘yar uwa kin wuce, duk wani sharrin da za a yi miki zai koma kanta. Na mata godiya sosai, na bata kuɗi mai uban yawa, duk da na san dai ba su ne a gabanta ba, don kuɗin ba su ne damuwanta ba. Don ma ba ta yi niyyar amsan kuɗin ba, sai da na yi mata naci da magiya sannan ta karɓa. Maryam ne har mun tashi ta ce wannan jirgin danƙaron Allah dai sa ta yi amfani da su ko ta yi abin da kika ce yanzu duk tasu ko ku ce baki ɗaya wallahi sai lalace. Wallahi ko haka ta zama anti. Nan anti Salviya ta ce haba dan Allah, kamar kina a bakin kura ya kamata ki nutsu ki yi addu'o'i da kula da ke. Wannan kishiyar taki ko a bakin kura take, wai a bakin kura kike, iya abin da zaki yi kenan, ko tura ki a bakin rami ne. To don haka kar ki yi wasa yanzu, ki kula dan Allah, domin barin gidaje ya lalace da yawa to daga wurin kishiyoyi ne a halin da ake cikin nan. Wata wata tana waje tana maka hassada da baƙin cikin zaman da kake da mijinka lafiya, wadda take cikin gidan kuma tana ƙoƙarin ta fidda kai. Idan ita tana shirka tana kaucewa mahalicci, mu me ya kamata? A sauƙaƙe kamata mu yi abu mu kama mijinmu a hannu. Ki kaucewa abubuwan nan da yardan Allah. Dan Allah ki kula, ki yi amfani da waɗannan kayayyaki kamar yadda na miki bayani. Kar ki yi wasa Khadija, a yanzu ne daidai ki yi su domin bata gidan. Za ki ga ya miki abin da kike buƙata kafin ta dawo. Duk abin da ya fara zama a jikinki to insha Allahu ya zauna. Gidan Anti Hauwa na je na gaishe ta, domin na san da wuya na ƙara fita a yadda nake ji na kuwa kafin sallah. A nan kuwa na samu saƙon ya iso, na kwaso wadda kayan yara ne, sai nawa da na su momi mamana da su ya Amina da Hajiya da na sassaya musu. Lokacin da na dawo gida na ji zancenta ya tsaya min a rai, ga ma yadda ta haɗa ni da Allah na yi amfani da abin da ta bani. Hakan ya sa kuwa ina dawowa da yadda na yi da na tuna da na farkonta. Bayan na yi sallah ne na zauna na lakaci wannan, na shafa, na goga wannan, na fito da wannan, na yi abin da zan yi. Inda na samu Laraba ta ɗora girki na abin da za su yi buɗe baki da shi. Na fito zuwa kicin ɗin, a nan na tsaya muna hira daga inda nake ina taya ta gyaran ganyen nan. Na fita na wadda za ta yi amfani da shi. Kusan a tare muka gama komai, inda muna gamawa na yi sallar la'asar na ji shigowar Ihsan, inda na fito na same su da ‘yan uwanta suna wasa. Na ce ta kira mini Samira ‘yar yarinyar, ta fice da gudu zuwa kiranta, sai ga sunan sun dawo tare. Na buɗe kayan sallan su da na sayo musu, amma fa da kuɗin mijina ba na kowace ma kowace nata ba, har sai da na ba su na soyan yala ta kai musu. Abin mamaki baya karewa a duniya. Ina zaton ba za su karɓi kayan ba, sai ga su sun zo har ɓangare na sun min godiya. Na ce babu komai, suka fita suka bar Samira da Ihsan a wurina suna ƙara duba kayansu. Anti da mamanmu tana garin nan, da mamanmu tana garin nan ba za ta bari mu karɓi kayan nan ba, ko suyan yalama idan suka faɗa mata yanzu na san sai ta yi musu kata-kata, ta ce kada mu bari ta nasu, kada a yi amfani da shi. Na ce kada su bari mamanmu ta ji, domin idan ta sani za ta ce a mayar da kayan. Ni kuma wallahi ina son abina, mamanmu ba za ta saya mana kaya ba kuma ba za ta bari a bamu ba. Na ce idan ta ce kada ku sa, sai ku damin da abina, ai akwai waɗanda zan ba wa su saka, ni ma ina son abina wallahi anti. Abinci Laraba ta ɗeba ma yaran nan za su ci, sai Samira ta ce ita ma za ta ci. Haba Samira, babba da ke ba za ki baki azumi ne har yanzu? Ta ce la, ai anti ko su Samiha ba azumi suke yi ba, wai ba su isa su yi azumi ba sai sun haihu biyar za su fara azumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ta maimaitawa har yarinyar ta rode ta ce anti ko sallah fa sai Sai da malaminmu na Islamiyya ya koya min nake koya wa mamanmu. Mamanmu da su Samiha ba su san ma meye sallah ba, ba su sallah kwata-kwata. Islamiyyar da aka samu ne ma nake koya musu. Gabana ne ya mugun faɗuwa a raina, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dole abin Nafisa zai yi yawa, domin babu kusanci tsakaninta da ubangijinta har yanzu. Mamakin mijin ne ya kama ni. A raina na ce yanzu ya aka yake zama da mutanen da ba su sallah a gidan shi, mutanen da babu tsoron Allah a ransu? Baya tsoron Allah ya tambaye shi wannan abin a ranar gobe kiyama? Yaya za a yi mace tana zama haka babu wankan tsarki in ta kwanta da miji? To ta ya za a yi ta ba ma 'ya'yanta tarbiyya mai kyau? A wannan ranar da damuwan da na kwana a raina kenan har dare ina ƙara Nana ta wannan magana. Mama Laraba ta ce a haka suke har zaman su da suka yi lokacin. Idan kin ga namiji ya fara, idan kin ga ya mata maganan sallah, to lallai za su kwashi 'yan kallo ba kaɗan ba. Ashe kuwa har yanzu abin yana nan kuwa ba kaɗan ba. Ikon Allah, ni kuma nan Allah ya kawo ni. Idan baka mutu ba kenan kana da sauran kallo, baka gama sanin duniya ba. Ashe tsoron al'amarin ne yanzu ne na ji shi a raina ba kaɗan ba. Ranan na yi nadaman kasancewa na da su a wannan wurin baki ɗaya kwata-kwata a gidan. Kwana 2 sallah ya rage tsakani. Wayo Allah, kwana 2 sallah, saura kwana 5 muna nan a zaune kai, saura kwana 5 sallah. Muna zaune da daddare sai ganin mutum muka yi kamar an jefo shi. Ina kwance a ƙasa a wurin da na yi sallah, na ga shigowar shi, gabana sai da ya faɗi. Ban sa za su dawo a wannan lokaci ba tunda sun ce an yi wa yarinyar aiki. Na ɗauka sai bayan sallah kamar da sati 2 za su dawo. Addu'o'in tsari na dinga yi daga bakina ina kwance. Na miƙe zaune da ƙyar, yana yara na amshi. Na yi masa sannu da zuwa. Laraba ma haka. Har inda nake ya ƙariso ya tsugunna daidai saitin fuska na tare da faɗin, ya aka yi na ganki haka? Kina azumin ki ne har yanzu baki huta ba ko? Na ce tafiya irin haka babu sanarwa kuma sai ku yi wa mutane diran ba zata. Yanzu haka nake tafiya na, ba wani ne zai sani ba, don ko Yusuf ma yanzu na kira shi na ce zo airport ya ɗauke mu. Korafin da yake mini kenan. Dole zai maka korafi mana, ai ko sannu da zuwa ya kamata a yi muku koya hanya ko ɗan girki ma. Ina kallon fiskan shi na ji me zai faɗa, domin a zatona ko yarinyar ta rasu ne. Ya ce lafiya ƙalau take, ta samu sauƙi, shi ma kan ɗin yana raguwa, sun ba da maganin da za a riƙa mata amfani da shi. Idan mun zo sun ce kan ɗin zai riƙa abun nan, in ta ƙara girma sai a mata aikin kan ɗin. Ya miƙe tsaye tare da faɗin barin watsa ruwa ko zan ɗan je daɗi na rage tafiyan gajiyan da na ɗebo. Ya miƙe, na miƙe bayan fitar shi ne na mara masa baya. Na same shi a falo, bai shige ɓangaren shi ba, ya tsaya yana faɗan don me aka masa da kayansa, aka mai da kayan nan haka can ɓangaren Nafisa. Na ɗauko kayana, wai aka ɗauko mai kayan shi. Na wuce na haura sama, yana rufe har lokacin. Na sa ki na buɗe inda na gyara ɗakin, sai ƙamshi yake yi. Na buɗe shi da ƙamshi wadda na yi shi kullum nakan gyarawa. Ban ɗakin na shiga na haɗa masa ruwan wanka, na fito na samu suna shigo da kayan da yake wurin kamar na mahajjata yadda aka ɗaɗɗaure kayan nan. Ga ruwa na haɗa maka. Sai da ya gama komai, mama tuwo ta girka musu, wai shi suke son ci, za a dafa masa yanzu, za a dafa maka ci. Ya ce tuwon ma is okay ai, tun da shi suka yi zan ci, in dai akwai shi ina buƙata. Ya zamo abin marmari a gare ni da wancan cimar nasu da na baro wadda ba shi da daɗi ga baki ɗaya. Na bar shi ya fara cire kayan jikin shi, na fice daga ɗakin na haɗa mishi abinci. Lokacin an gama shigo da kayan nan, ban ko kalli inda kayan suke ba na fice. Sai da na ɗan jima a ɓangare na domin mun tsaya haɗa masa abu mara nauyi da zai sha. Bayan mun gama ne muka gama komai, na gyara kaina na nufi ɓangaren shi. Ina shiga na rufe ƙofan, na rufo ƙofan, na same shi a zaune da waya a hannun shi. Yanayin nan ne kawai da na gan shi, na jera masa komai inda ya dace. Na same shi na faɗa masa na gama masa komai. Ina zaune a gefe sai da ya gama, bai mini magana ba ya ƙare haka. Na haɗa kayan nan na maida su guri guda, na samu na haye gadon domin tunda ya dawo waya yake yi har lokacin.
A cikin wayan da yake yi ne na fahimci dawowan baram-baram suka yi da Nafisa, domin yana faɗin a ce mutum bai san ciwon kansa ba, kamar ba ita ce ta haifi 'yar nan da cikinta ba take mai wannan larura. Ban san Nafisa ta yi nisa haka ba sai a wannan karo. Wai za ka yarda har gurin boka sai da ta je a Indiya wai ya duba mata yaya aka yi ta haifi yarinyar nan haka. Ta je wurin boka ta gama abubuwan da za ta yi domin a haɗa mata abin da take so. Da idona na ganta, da kaina na kama ta, ina gaya maka wannan magana, Yusuf. Wani irin yanayi na ji a raina daga inda nake kwance ce wallahi wallahi al'amarin Nafisa ya bani tsoro matuƙa ba kaɗan ba. Ya fita, ta fice mini a rai, bata san Allah ba a rayuwanta, domin wurin bokayen da ta je ta biya maƙudan kuɗaɗe akan matsalanta a can. Abin da ta yi ne ya tayar mini da hankali. Ban ji abin da suka yi na ƙarshe a wayan da take yi ba, ban san kuma me ya ce mata ba, amma dai tabbas abin da suke yi ba abu ne mai kyau ba. Ban ji me bokan ya ce da ita ba, sai dai na ji ni ina zan yarda da wannan shirkan da shashanci irin nasu na mata. Wa take zargi yanzu zai mata haka? Waye ya yi mata wannan aikin? Sai da ya gama na je ya sauke ajiyar zuciya. Dama yanayinsa ya nuna babu daɗin rai a yanayin da ya dawo, don a yadda na gan shi ya dawo cikin rashin walwala da rashin sakin fuska kwata-kwata. Ba mu yi nisa ga bacci ba ta zo ta fara bugun ƙofa a hankali a tashe. Na farka na ji muryar shi yana faɗin, kwanta abinki, duk abin da za ta yi ta yi ta gama. Da safe ko lokacin da na tashi, ban tashi ba sai ƙarfe 9 wadda ya gota. A falo na same ta zaune ta har da kafa cikin masifa da bala'i. Ban nuna komai ba, da fara'a a fuskata na yi mata magana. Ban yi mata ba kai na wuce na yi wanka na shirya. Sai da na gama komai inda na yi abin da zan yi. Tana zaune tana jingine, ta jingine bayanta da waya kamar ba ta son a ji maganan da take yi. Sai kawai gani na yi sallama har kuryar ɗakin inda take a ɗakin da na shiga. Wayan ta kashe da sauri ta ɗago tana kallo na. Na ce, maman Ihsan, sannun ku da dawowa, kun dawo lafiya? Ya mai jikin kuma? Lafiya lafiya muka dawo, tun da dai kin ga miji har ma kin iya kwana a wurin shi, to me wani abin da zaki zo ki ji batun mai jiki kuma bayan kin kwana da miji kuma? Yarinya ga ta nan ta dawo ƙalau. Murmushi ne na ce, to Allah dai ya kyauta, Allah ya bata lafiya, ya sa kafara ne a gare ku. Na zo ne domin in gaishe ku da hanya na kuma duba mama na ta ni da jiki. To Allah ya sauwaƙa. Na juya ina ji tana faɗin munafurcin banza, munafurcin wofi. Idan ma ƙarisa ta kika zo ki ai ga ki gata, ya fiye min wannan wahalan da kuka samu a cikin. Na kaɗa kaina haɗi da murmushi na yi na ce, to ko babu komai dai na sauke nauyin da Allah ya sauya ɗora a tsakanina da abokiyar zamana. Na koma ɗakina na kwanta, bacci ne ya ɗauke ni, ban farka ba har sai lokacin sallan azahar. Ban fito falo ba sai da na yi sallah na zo na samu Mama Laraba da yara sun fita. Mama Laraba ke faɗa min shigowan su biyu ɓangaren nawa in suka samu ina bacci. Zama na ina tambayan ta yaran, ta ce yanzu baban su Yusuf ya zo suka bi shi. Ta ce kina bacci, an ce ba za a tayar da ke ba saboda fitinan kujeran falon nan da aka tayar inda aka raba gidan. Yusuf ne yana zuwa ko ya ce a mayar da su yadda suke a gyara ɗin. Ta ce shi kenan. Inda na fita na gyara wurin ɗin, sai kuwa gata ta fito cikin masifa. Wannan yarinya ba ta da mutunci, ni za ta ce wa maza in gyara kujerun yan yanda suka dace can. Tsoro ne ya kama ni yadda na ga ta fito mini, dole ya sa na juya na barta tana ruwan bala'i. A falon kuwa na san ta sa an wargaza su ne, sai dai ɗazun da Yusuf ya shigo ne yake tambayan wadda ya haɗa su, ta ce ita ce ta sa a yi haka. Ya ce ‘yan uwanta su gyara a yadda suke a nan gurin namu inda suka zauna yanzu haka. Ba don sun tafi sallah ba da tun ɗazun haka yake ana karɓan mutane. Shine dai yau gabaki ɗaya mutanen sun ƙi samun fitowa falon yadda suke so. Na ce ashe dai yau daɗi ya samu sake, sai kin ji, sai kin ji kenan. Dama abin da yake so kenan, sarki rashin ji kai. A haka dai dan ni kuwa har tausayi suke ban, duk a takure suke. Ai kuwa koma menene dai sun yi ƙoƙari tun da kina ɗan fita da su a can inda dai ba ma kaman wurin kakansu da ake tura su a can ba.
To a can gida ma haka take kunshe su a ɗaki in faɗa miki, sai dai in wurin kakansu suka je. Nan ya shigo ɓangare na yake faɗin, "Kin tashi? Kin tashi kenan ko?" Na ce eh. Ya ce, "Idan kin huta ki je ɗaki na, kayan nan suna saman gado na, ki ɗauko, tsaraban ki ne." Na ce a'a, to mun gode sosai, mun gode. Na bashi amsa yana fita, na miƙe na je ɗakin nashi. A nan ne na suma. Kayan Indiya ne kala-kala na sari wadda suke kaman gadon shi, da na yara ne da nawa ne, cikin buhu kuwa ga su nan. Nan kuwa na ƙare musu kallo, na dawo na kira Mama Laraba, ta zo ta taya na ɗauka, muka dawo ɓangare na. Nan muka baje ina duba kayan nan da suke nan, sun yi matuƙar kyau sosai, daga gani suna da tsada. Set ne kala-kala, ga na ɗan kunnaye da awarwaraye da sarƙa masu kyau har guda uku. Godiya na yi, kayan nan sun yi kyau ba kaɗan ba. Gashi lokaci ya ƙure, duk da dai ina da kayan da suka fi waɗannan ɗin. Na zauna, zaman dai babu daɗi sam, duk da mutanen da suke shigowa gaida su da dawowa bai hana Nafisa yin halinta ba a bainar jama'a, duk da dai kuwa a cikin duk da cikin da ke jikina ban biye mata ba. Shi da kanshi a wani safiya da ta tada hankali da fitina ya ce da ni kada in ƙara kula ta dan Allah. Hakan ne yasa na yi haƙuri, idan ta isa ta zubar da cikin mana ta gani. Wayar yana ya yi magana, tana magana ne akan cikin ɗin, saboda ya yi magana akan sayayyan da zai yi na suna ne, shi ne take maganan ɗin. Ranta ya ɓaci take maganar sai ta zub da cikin, saboda kin san sharrin da kika yi shi yasa kike faɗan haka. To na daɗe da fahimtar hakan, sharrin da kika yi bai yi tasiri a kanmu ba. Faɗan haukan da take yi kenan, wai ita za a yi wa ƙazafi, na mata ƙazafi tana shige-shigen gun bokaye, bayan kuma na gama jin duk abin da ta yi, na riga na ganta. Hakan kuwa aka yi. Kukan yaran ne ya fito da shi tare da tambayan su me ke faruwa. Nan Samira ke faɗa mai abin da uwar ke niyyar yi a ɓangaren ɗin, ya nufa inda ya samu ƙofar a buɗe, tana shirin shiga ya dakatar da ita tare da faɗin, Ba yaran nan kayan su, idan ba so kike ranki ya ɓaci a gidan nan ba. Akan kayan ne raina zai ɓace?" Ce ƙwarai kuwa. Ganin da gaske yake ga Ihsan tana fiske kayanta daga hannun uwar ne ta rungume su a jikinta, ta koma bayanta ta tsaya, bayan ubanta kai ta tsaya tana haɗiyar zuciya. Yaran kuwa suna nan. Diyana ce, to yarki da nawa. Ta ce yarki, wai ya ce yarki ko tawa? To ‘yata ce, don haka ‘yata dole za ta yi iko da ita, matata ce ita. Na faɗa, ni kake faɗa wa haka? Ya ce na faɗa. Idan kin isa ki hana ta amfani da wannan kayan sai ki gaya mini. In kuma kika ce haka, to ki tabbata sai dai ku bar min gidana. Eh lallai Samad, an wanke an baka kasha, an tsoma an baka, wallahi kuwa. To ko da me kuke takama da tsafi da maita da waye da waye, ba ku isa ku salwantar min da wannan abin da na haifa ba. Kuma kar ki ɗauka ke kuma kin ci bulus. Yanzu ma kin saka miji ya yi mini gori akan wannan yanda kika sa ya yi mini a baya. Kin ɗauka kin ci bulus ko? To bashi kika ci, idan na tashi nawa sai ya fi naki sharrin ne. Duk wannan hayaniyar da take ban tanka mata ba har lokacin da ina jin su. Na koma ɓangare na, har kana ikirarin Samira za ta bar ma gidanka saboda na hana ta saka rigan tsafi a jikinta ko? Tsafi ko? Ai ke ce mai tsafi, tunda har kika iya zuwa wurin bokaye a Indiya saboda rashin imani da rashin sanin Allah da rashin tsoron Allah irin naki. Kin ɗauka kowa haka yake kamar yadda kike yi? To bokayen naki sun yi kaɗan. Kar ki yi tunanin za ki juya ni yadda kike so. Idan kin juya ni a wasu wurare, to kar ki yi tunani asirinki ne yasa kike yin abubuwan da kike so a kaina. Na faɗa miki, kaya kuwa idan har suka kika hana su amfani da kayan nan, to ki tabbatar sai sun tattara nasu ina su sun bar min gidana, bari na har abada. Nan ta koma tana kallon shi, to sai ta je ina? Ta je gidan ubanta mana. Gidan ubanta ne nan? Ta je gidan ubanta ta zauna. Ni haɗin kai nake buƙata a gidana, ba watsewarsa ba. Yadda kika kasa wata ta zo ƙarama tana yi, za ki zo kina baƙin ciki kina binta da sharri da mugun nufi. Nan ya fita ya barta tana ta jidali tare da iface iface da ashariya. Sun ne na ji hayaniyarsu da ƴan uwanta ana ta koke-koke, ashe bai yi nisa ba sai gashi ya shigo gidan, ransa a ɓace ce, duk ku tattara ku bar min gidana dan ubanku. Babban magana yau ake yin ta a cikin littafin Mijin Buzuwa. Nan kuwa ya tsaya, lallai ba za su zauna masa a gida ba daga shi.
Daga ita har uwarta da ƴan uwanta duk su bar masa gida. Nan suka fara ba da haƙuri, ganin fa abin ba na ƙarewa ba ne, suka fara ba da haƙuri da lallami da ƴan uwanta, amma ya ƙi amincewa. A ƙarshe dai sai da ya kira 'yan sanda, inda ya sa suka tattara ya kora, aka kora su har bakin gate, sai da ya tabbatar sun bar masa gida. Har ƙarfe 5 na yamma ana abu ɗaya. A wannan ranar mun ga tashin hankali. Nan kuwa na kira Yusuf ya zo, inda Yusuf ɗin ma da ya zo, madadin ya yayyafa wa abin ruwa, sai ƙara da abu ya yi musu tatas. Ba don Allah ya kawo shi ya ɗan fahimta ba, da a ranar ban sanya za a yi ba. Ni dai da Mama Laraba ne kaɗai muka kasance har ƙarfe 6 muna wurin. Kan a wannan ranar kansa, kuna ɗaukan alhakin wannan yarinya duk da bata magana akan haka. Ƙyale ku fa ta barka ga Allah ne idan kun cuce ta, kuma Allah zai kama ka da laifi akan haka, dan kai ne ka tauye ta ba wai wani ba. Nan da ya dawo misalan irin tauye mini, wai musan salon da za a yi kan irin tauye min zama da ake a gidan nan. Ashe shi ne turje mata da yayi, inda ya zo ya samu tana faɗa da su wai don sun karɓi kayan sallah a hannuna. Wannan shine dalilin da ya tada faɗa har ya kai ga haka ta musu yankan ƙauna. To alhamdulillah, shi ma nan zan huta. Gashi kuwa ta ja musu salalan tsiya wadda har za a kore su a gida duka. To me kuke tunani zai faru? Shin za su bar gidan ko ba za su bar gidan ba? Amsar na littafi na gaba. A huta lafiya.